Shi ma kika samu damar yi kenan. Baki aikin komai ba a gidan nan, salon in zo a ce maraba ni da ke. Wallahi baki isa ba. Wayyo Allah mama!
Subhanallah, me ya faru? Me ta miki?
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye, na san bana hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa.
Eh.
Salamu alaikum.
Dole ki to a sanye. Dole ki to a sanye, ba wata sallama da zan ansa ta ki. Shekin macuciya ce, mayaudariya, kin yaudare ni, maƙaryaciya. Duk inda ne da ke ashe ƙarya kike, macuciya. Ni za ki yaudara?
Wallahi jiya na fara ganin sa, kai haƙuri dan Allah.
Ƙarya kike, ba je kika fara ganin shi ba.
Ni kake cewa maƙaryaciya? Tun da na haɗu da kai ko wanke ka taɓa bani? Amma shi jiya daga haɗuwar mu da shi ɗauki 1 million ya bani kyauta. Kai, na fi daraja kuɗi akan soyayya, barkaji. Dan haka na zaɓe shi akan ka. Ni kaga tafiya ta.
Zan ga tsaki ji, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri. Na yadda, amma dan Allah ne, dan Allah ki haƙuri, ba na son ne losing naki. Shine abin da ya wannan da zuciya na, ki haƙuri.
That's after I fulfill my dreams. Ka jira ni, zan aure shi. Bayan na je na cimma burina, sai na dawo na aure ka. In za ka iya kenan.
Haka ne. Absolutely, haka ne.
That's great. Wato masoyina, ka san tsananin son da nake maka ne fa yasa har yanzu nake gida. Duk yanda ake uzura min, amma soyayya ka ya hana ni.
Na ce ni sai na jira ka.
Wallahi na sani, na sani, shi yasa kika ga ƙoƙari nake ba dare ba rana in samu mu ɗan samu kuɗin da za mu yi auren nan. Kin san ina so mu samu lafiyayyun kuɗi da za mu gina ƙaton gida, ga garden, ga swimming pool. Allah ja.
Na gane, kuma na san irin namijin ƙoƙarin da kake yi. Ai kai jajirtaccen namiji ne.
Na gode, wannan kalmar ta sanyaya min zuciya.
'Yan gidan ne ba su ganewa.
Ba za su gane ba, kin san su, amma dai kina iya ƙoƙarin ki. Zan so in samu wasu kuɗi kamar ɗan crypto, sai dai ki ji an ce kawai kasuwa ta yi green.
Ni kan ma kana crypton kuwa? Dan na ga ana samun kuɗi sosai a crypto nan da za ka haɗa da ita.
Da dai na yi crypto, amma kullum losing nake, na ji tsoron kai kafa ne losing ɗinki, shi ma bara in ƙyale shi.
Ka san fa ni albarka ne da ni. Yanzu in ka shiga crypto nan ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba. Ka ga yadda yara ƙanana suke samun kuɗi kuwa?
Gaskiya kina da albarka. Zan koma crypto nan ko za mu samu kuɗin auren nan a dunƙule. Ba matsala. Ni bara na wuce ko?
To shikenan masoyina.
Saboda yau na san wataƙila zuwa na fa na uku kenan. Sai ranar huɗu an jima da daddare.
Haka ne kam.
To shikenan.
Yau baka zo da yawa ba.
Ai huɗu ne kawai. Ni da nake zuwa biyar.
Gaskiya ka. To shikenan. Allah tsare mun kai. Aha.
Kan da kwanto kaina ruwa ba. Wannan ya fi ka ya fi ka. Naira shegiya ce. Ba ne yau.
Barisa.
Eh.
Barisa.
Ah, Alhaji.
Wato kaga dai shekara da shekaru da rasuwar matata.
Wallahi.
Kamar ba zan ƙara aure ba.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya kawo lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi.
To ai dama haka Allah yake ikonsa. Sai yanzu ne Allah ya kaddara lokacin.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu sai mu fara shirye-shirye.
Gaskiya ne. To bari na kira ta a waya mana. In ya so sai na gaya mata mun ƙaraso layin da ta kwatanta mana. Yawwa. Hello, salamu alaikum. Yawwa, Maryam, mun zo layin da kika kwatanta mana, kuma mun zo ƙarshen layin kamar yadda kika faɗa. Eh, akwai wani gida dai a ƙarshe, kamar shi ne wanda muka fara muka tarar a ƙarshen gidan.
Okay. Eh, ga nan ma ina zuwa.
To, to, fito, fito ɗin. Amarya
Daga a to da daga nan. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amarya ba kya laifi.
Ah.
Gaskiya kin yi kyau.
Ka cika zolaya. Ina wuni?
A lafiya lau. An lafiya? Kai, sannu fa.
Sannu.
Maryam, wannan shine Barista Nura. Abokina ne, kwanan nan ya dawo daga Ingila.
To barka da zuwa, Barista Nura. Fatan an dawo lafiya.
Ah, thank you very much.
Shine na ɗauko shi na ce na kawo shi ya gana da amaryata.
Gaskiya ne.
Ke ce amaryan, ke ce uwar gidan, ke ce ɗungurungun ɗin gidan.
Ya Alhaji.
Barista, barista.
Duka ni kaɗai?
Duka ke kaɗai.
To na gode.
A Maryam, dama abin da ya sa muka zo mu ga gida sannan kuma ku gaisa da barista.
Gaskiya ne.
Alabashi mu sake dawowa daga baya. Yanzu akwai wani abokina dakta yana jira na a ofis. Zan je na same shi, zan sake dawowa domin a ƙara tattaunawa.
To shikenan, Allah tsare. Barista Nur, nice meeting you.
To, ba damuwa. Ah, you're welcome.
Barista mutanen Ingila.
Ah, ya Alhaji, ai. Ai, kai.
Barista mutanen Ingila.
Masha Allah.
Barista, ya na ga ka yi shiru, ko baka gamsu da wannan auren da nake so na yi ba ne?
Tabbas haka ne, Alhaji. A gaskiya na kasa gamsuwa da wannan auren naka without investigation. Saboda ta yadda ita kanta yarinyar da iyayenta suka amince da wannan auren, abin ya bani mamaki. Da za ka ba da dama, da na ɗan yi bincike a kai. So da ka san ku masu kuɗi yana da kyau a ce ba komai za ku riƙa amincewa da shi lokaci ɗaya ba.
To, Ba damuwa, na baka dama.
Okay.
Amma dai ni ina ga kaman ba wata matsala, amma dai kai binciken naka.
To ba damuwa.
Allah bashi daga baya sai mu ga kuma me za a yi ko?
Okay, to ba damuwa. Na gode.
Na gode.
Alright.
Mu je?
Eh, za mu iya zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Dama mun zo ne akan neman auren yarinyar gidan nan Maryam. Sai dai kuma a cikin satin da muke so a ɗaura auren, ba ma son a ja dogon lokaci.
To, banda ku ga yanayi da ake ciki a ce cikin satin da ake so a ɗaura aure. Mu fa ba abin da muka siya, tsinke ba mu sayi wa yarinyar nan. Ga ta kuma yarinyar marainiya ce. In son samu dai za mu so a ce an ɗan jinkirta abin don mu shirya gaskiya.
Ai a kawu ɗa na kowa ne. Kuma insha Allah wannan ba zai zama uzurin da zai hana a yi bikin ba. In Allah ya yarda duk wani abu da za a yi za mu ɗauki nauyi kuma za a yi insha Allah.
To ai haka kuma ga hidindimu da za a yi na biki kuma a ce yarinyar ma za a ga mata wata hidima. Ai in aka yi haka kuma sai mu shiga kunya, ai mun ɗora muku wahala.
Wannan ba damuwa ba ne, ba ku ɗaga hankali. Kamar da kuji ya ce zai ɗauki nauyin komai tabbas. Abin da ya fi haka ma zai iya. Ku dai kawai amincewa ku nake nema.
To ai shikenan. Sai a yi shi sati mai zuwa insha Allah. Tunda sun ce za su yi komai da komai.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.
To tunda har an ɗan kai wannan matsaya ɗin kawu, sai a ba mu account number ɗin da za mu ɗan sa kuɗin da za a ɗan yi hidima ɗin da kuma wasu abubuwan da duk ya kamata a yi na biki.
Ba shi account number
Ba shi naka.
To ai haka kuma. To 00 22 yawa 88.
Wani banki ne?
Eh, Union ne.
Wani suna zai gani?
Eh, zai ga Usman Usman.
To, an tura sai a ɗan duba.
Eh, ga na ji wayar kuma ta yi ƙara.
Amma ba yawa dai, an sa miliyan 7 ne.
Miliyan 7 fa nake gani.
A wannan ba komai ba ne ba. Wannan iya naku ne wanda za ku ɗan yi sabobi a cikin gida. Insha Allah ita yarinyar ita zo komai nata za a tana.
La ilaha illallah.
Kar ku damu.
La ilaha illallah.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya Allah ya kai ku lafiya.
Shi maraya duk wanda ya taimake shi Allah zai taimake shi. Allah ya saka da alkhairi.
To za mu koma.
Kai muna godiya, to Allah ya tsare fa. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya. Muna godiya fa.
Muna godiya ƙwarai wallahi. Gode.
Mun gode sosai.
Dama ba wani abu yasa na kira ka ba. Ita Maryam tunda ta nuna cewa kai take so kuma kai ta zaɓa, to mun yi murna. Ka san kuma dole ne in kira ka domin in dan maka nasiha kuma da in roƙe ka cewa dan Allah ka riƙe ita ma mareniya ce. Mahaifinta ya rasu ya bani da ita tun tana 'yar shekara 5 nake ta ƙoƙari. To gashi kuma har Ubangiji Allah ya kawo lokacin da za ta yi aure. To kaga dukkan wani nauyi nata ya tashi a kanmu ya koma kanka. Saboda haka dan Allah ka riƙe ta amana. Aure ibada ne. Kuma duk wanda ya riƙe aure to babu shakka ba zai taɓa taɓewa ba. Kuma sannan ma inda nake farin ciki ta ce mun ka taɓa yin aure. Sai dai Allah ya wa matarka rasuwa kuma ya barka da yarinya ƙarama. Kuma na nuna mata lalle ta ji tsoron Allah. Ta riƙe ka amana, ta riƙe kuma wannan yarinya amana. Saboda haka dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ku zauna lafiya kuma ina muku fatan alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya sa wannan abin da za a yi za a ce gara da Allah ya sa aka yi. Allah ya ba ku haƙurin zama tare, ku zauna lafiya, ku riƙe junanku kan amana da kuma soyayya. Domin ita ƙauna ba ruwanta da kuɗi, soyayya ba ruwanta da talauci. Matuƙan kuna son junanku to babu shakka sai kaga an ɗebi shekaru ana tare. Kuma Allah ya sa sanadiyyan wannan aure ya kasance ma wasu ma su ƙara zuwa a ƙarƙashin aurenku su ma su yi aure. To shine dalilin da ya sa na kira ka, ne muku fatan alkhairi kuma Allah ya sa ka koma gida lafiya.
To Hajiya, dama kamar yadda muka sani shi aure ibada ne. Kuma duk wanda ya ɗauki ‘yarsa ya danƙa a hannunka kamar ya ɗauka ya baka amana ce. Kuma insha Allahu zan riƙe wannan amana kamar yadda na riƙe amanar wacce na zauna da ita a baya tsawon lokaci. Da ba don mai rabawa ce ta zo ta raba ba, mutuwa, da har yanzu muna tare. To amma haka rayuwa dama take. Kuma kamar yadda na zauna da waccar lafiya, insha Allahu duk abin da ya kamata na yi Dan na ga an zauna lafiya dai, duk wani hakki nata da ya rataya a wuyana, in Allah ya yarda zan yi iya ƙoƙarina na ga na sauke.
Alhamdulillah.
Wannan insha Allahu ba matsala.
To Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya da kwanciyar hankali.
Na gode Na gode da
Ni ma na gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Allah ya saka.
Ai ka riga ka zama ɗan gida, kai ne ɗan. Ba komai insha Allah. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar lafiya kuma Allah ya sa a yi taro lafiya a watse lafiya.
Amin, na gode.
Na gode, a gaida gida.
To zan koma.
Madalla, a gaida 'yan gidan duka. Madalla, na gode, sai an jima. Ina sauraron madalla, sai an jima.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe Beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sannu da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama ba. Har na shigo na zo nan ina taimaki magana, me yake damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wani data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba, kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot ki tura kuɗin
Da na kawo mai sauƙi. P1 data. Siyan nagari kamar kamai da kuɗin. P1 data. P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin Pay1 data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin Pay1 data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu, kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta Pay1 data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke Pay1 data.
Da manhajar mu ta Pay1 Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar Pay1 data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
Pay1 Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. Pay1 data, ƙarshen aiki.
Assalamu alaikum.
Ha, alaikum salam.
Umma.
Yanzu kake tafi ne?
Wallahi.
Sannu.
Na
Ha, to ban ganka da ƙawata ba, bata zo ba.
Eh, ai ba su tashi daga makaranta ba ne. Shi ya sa ma ban ɗauko ta mun taho tare ba.
To, ka san fa na ce maka nan za ta dawo ta zo ta kwana.
Amma dai zan kawo ta. Don yanzu ma na ɗan zo a gaggauce ne na sanar da ke cewa yarinyar nan da nake gaya miki mun ɗan fara magantuwa da ita, mun daidaita har ma an kai ga matakin sa rana.
A'a, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai kaga haka yafi. Ai wannan zaman gwabrantaka ai ba shi da daɗi. Ai da macen a kusa ai yafi. To Allah ya taimaka. Allah ya jagora. To yaya maganar halin ta, waye daga gida, wani gida ta fito, duk kai wannan binciken dai ko?
Eh to, alhamdulillah duk an gama wannan binciken don mun je ni da barista abokina. Mun yi wannan binciken kuma insha Allah ba komai, ba matsala, lafiya lau.
To shi kenan, Allah ya tabbatar da alheri. To yanzu ko malam ka kira shi ka gaya masa.
Insha Allah zan kira shi kuma zan sanar da shi.
A'a, to ina ƙawarta?
In sun tashi zan ɗauko ta sai na kawo ta nan kai tsaye.
Yawwa, sai ta zo ta abin nan kuma duk kayan tafi ka san ka zo ka ɗebe su. Sai ka tattaro kayan ta ka kawo ta.
Insha Allah.
Yawwa.
Allah ya yarda. To ba damuwa. Bari na je, dakta yana jira na.
To shi kenan. To ba damuwa.
To ba damuwa.
To a Lafiya.
Sai na dawo. Sai na dawo.
Allah ya taimaka. Ikon Allah. Ana yau ne gobe ne gashi abu ya zo. Masha Allah.
Ah, dakta.
Alhaji Allah.
Dama abin da ya sa nake ta so ka zo, kaga ina ta kiranka ina ta damunka. Ɗazu mun je mun zauna mun tattauna da iyayen Maryam har ma an kai ga sa rana. Ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu za a ɗaura.
Masha Allah. Masha Allah.
Abin da ya sa ka ji ban ma magana ba a lokacin da muka zo tafiya, na ɗauki barista ne mun tafi tare da shi kuma na ga kamar ba kwa jituwa da shi, shi ya sa ba mu tafi tare da kai ɗin ba.
Hai, Alhaji. To, abin da ya sa ga ɗazun ma ban zo da wuri ba, pharmacies ne patients sun yi yawa. Shi yasa kaga ban zo da wuri ba. Abin da ya sa ga ɗazu ma ban zo da wurin ba sai yanzu. Pharmacy ne akwai patients da yawa. Da haka sai na ɗan rarrage su sannan na taho. By the way, wannan kuma na biyu, Alhaji, banda abinka. Ya za ka ɗauki barista ka tafi da shi waje na nutsuwa? Ai baragada zai taima da shirme da shiririta. Hab, hab.
Wato kai dai kamar kun gagara fahimtar juna ne da barista. Amma dai insha Allah ina fata kafin bikina na ga kun shirya.
Allah dai ya nuna mana dai ranar ba dai Juma'a ba.
Allah ya.
Ah, barista. Shi kana
Akwai patient ne ka san kawai ya ki cewa ne na taho. Zan wuce akwai.
Bismillah barista. Wato barista, kai dai har yanzu kun gagara fahimtar juna kai da dakta.
Haba Alhaji, ta yaya za a yi na fahimci ka akan wannan mutum? Kaga, a kamfani bai baka ka huta ba, a ofis bai baka ka huta ba, a kasuwa bai baka ka huta ba. Sannan har gida ma sai ya nace maka ya biyo ka, ba zai bari ka huta da iyalanka ba. Kai, ba zai bari ka huta a gidanka ba. Ka rage stress. Ko kaska ba za ta gaya wannan mutumin shan jini ba. Ya kamata ka fahimci abin da nake gaya ma gaskiya ne.
Wato barista, ni dai fata na har kullum kamar yadda aka ce wa sulhu khair, to ina buƙata na ga kun yi sulhu musamman kafin lokacin zuwan ranar bikin nan. Ka san ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau mu ne, gobe ba mu ba ne.
Haka ne. Ni daman ai ba wai wani abu ne a tsakanina da shi ba. Ni kawai ina gaya ma gaskiya ne. Saboda ni na san halinsa kuma na san tabbas ba tsakani da Allah yake zaune da kai ba. Amma da sannu za ka fahimci haka.
Allah sarki. Kamar ka gagara fahimtar sa ne. Amma ba damuwa. Insha Allah za ka gane abin da nake gaya maka. Abin da nake gani ba, tunda ka ga yanzu ba mu da isasshen lokaci.
Haka ne.
Kamata ya yi mu tashi mu shiga kasuwa mu ɗan yi sayayyan abubuwan da ya dace a sassaya.
Gaskiya ne, haka ne. Gaskiya ne, yana da kyau gaskiya.
Duk da cewa mun sa an su waɗansu ma wanda ba tare da mun je da kanmu ba, amma dai ya kamata mu je mu ga ma me aka saya ɗin.
A gaskiya, ka san su amare sai da decoration, kayayyaki na kyalle-kyalle Na kyale-kyale dole sai an tattanade su. Yana da kyau gaskiya mu je ko ma an siya mu je mu sake karowa.
Musamman a sabon gida.
To ka gani?
To mu je.
To.
Doctor, yau ce za ta kasance ranar mu na ƙarshe na haɗuwa. Domin kaga aure na sauran kwana 2, kuma tabbas ana bincike a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kin san ba na son in ga wani ya aure ki, ya je ya tare da ke ba ni ba wallahi, sai dai kawai wannan kawai kamar dai kaddara zan ce a wajena ko wani abu.
Tabbas, kaddaran mu kenan. Ka duba account ɗinka, na sa maka 100K so that kai holding body.
Kin sa 100,000 a ciki?
Kafin nan.
Ai kamar su ne ma wancan ko? Su ne?
Eh, shine shine shine.
Barista, barista. Amarya ba kya laifi.
Kaga fa kayi sa'a domin gidan ƙunshi nake so na tafi kuma na bar wayan a gida.
Amma na ga kamar ba ke kaɗai na gani a nan ba.
Ni kaɗai ce, sai dai idonka. Ni kaɗai ce.
Barista. Amarya ba kya laifi.
Ina wuni barista? Ina gajiya.
A lafiya kalau. Ya shirye-shiryen biki? Amarya ba kya laifi.
Alhamdulillah muna kai.
Masha Allah.
Wato wani sheƙi kike ƙara yi, kike ƙara wani kyau.
Sosai ba kuwa, ai ba ma ita kaɗai ba, ai har kai ma, ai gaba ɗayan ku wani walwali kuke.
Kai ma baka ganka ba ne, walwali kake yi, haskawa kawai kake yi.
Allah. Masha Allah.
Ya kamata ka tura min kuɗin kunshin ma, na manta ban ma maganan ba.
Ah, nawa ne kuɗin kunshin?
500K ne kacal.
Okay. Ah, ba matsala, sai na tura miki ta account.
To bari na wuce.
Ah.
Sai mu yi magana.
Ai ba zai yiwu in bar ki tafi ba. Dole ga kafar mu ga taki. Alabashi barista, idan muka je muka sauke ta sai mu ƙara samun uzurin nan.
Wannan haka za a yi.
Barista, barista.
Gaskiya ne.
Haka da
Alhaji Allah, Alhaji. To, ƙarasa.
Amarya ba kya laifi.
Kana ji da ni Alhaji.
Bismillah. Masha. Je barista. Kai.
To bari na shiga.
To masha Allah. Na tura miki 500,000 ɗin a account ɗinki.
Na gode. Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Ka kular min da kanka.
Ke ma ki kula da kanki. Amarya ba kya laifi. Masha Allah.
A gaskiya Alhaji, baka shirya zaman aure ba. Ni fa nake ganin yarinyar nan kamar ta amince za ta aure ka ne saboda kuɗinka. ₦500,000 ba fa ƙaramin kuɗi ba ne. Sai ka ce wanda za ta je Indiya a mata wannan lallen, ko Kareena Kapoor za a bata kuɗin lalle 500,000, ai sai haka.
A'a barista. Ba haka take ba, kawai dai baka fahimce ta ba.
Shikenan. Ba komai, Allah ya sa mu dace.
Ba da.
Amarya an sha ƙamshi.
Hajiya Amarsu, ai dai kya buɗe fuskan mu sha hira ko kafin angon naki ya zo.
Ko hamu ƙawayen naki ma ruwa fuskar taki kike mana.
To gane mun dai. Ta buɗe fuska ai mu sha hira.
To banda abun ku amarya ai da rufe fuska.
Amarya manya.
Wannan fuskan yau ba naku ba ne, shi kaɗai ne zai gani.
Gaskiya ne.
Ha da gori ne abu.
Ana mana gori saboda mu ba mu yi aure ba.
To Allah ya ba mu.
Bayan mun gama ganin fuskar nata a titi.
Wallahi mun gani har mun gaji.
Ta shigo gida. Yanzu ta shigo ciki za ta yi mana ruwa.
Za ta mana iya yi.
A ɗan kunna mai AC, zafi nake ji.
Ah, AC?
Su AC manya, wato an baro fanka a gida an zo gida mai AC. To ku kunna mata AC.
Kinci. Sai ka ce baban kada take sha.
To gare mun dai babu house.
Samun guri. Ƙwarai.
An zo gida mai AC.
Ni fa kun san dama ko fankan nan mura yake samu, haƙuri kawai nake yi.
Gaskiya ne. Ai wannan butulci ne. Kin baro fanka yanzu kin zo kin sami AC kina butulci wa fanka.
An samu abin duniya
Nan da wasu 'yan watanni ba canzawa zai.
Wallahi za ta daina gane mu ma gaba ɗaya.
Ta isa?
Za ta iya ƙin gane mu fa. Tun yanzu kina jin ta fara mana ruwan fuskarta.
Wallahi gidan amarya yayi kyau sosai, masha Allah.
Yayi kyau.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya sanya alkhairi. Kuma Allah ya kai mu gidan taɓa lashe irin naki.
Kuma Allah ya ba mu wanda ya fi nata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a. Sannun ku, sannun ku.
Masha Allah. Na ji gida ya ɗauka shi amarya da kawai.
Yawwa. Bismillah.
Kafa ango, ango an sha
Baki ya ƙi.
Ina baki zai rufa.
Masha Allah.
Sannun ku da zuwa.
Ku kuma kwa zo ku zazzauna kun ku baki waje ta sha iska.
Da so kuke mu tafi? Ai jiran ku muke jira. Dole
Za mu tafi ku ba mu kuɗin siyan bakin amarya ba.
Ai na fuskanci dai kwalama ce ta zaunar da su. Wannan kazar ta amarya suke so sai sun taɓe sannan za su tashi.
Wa kaza?
Kwantar da hankalinka, gobe da safe za mu zo mu ci in dai kaza ne. Yanzu dai ku ba mu 'yan canjinan mu makara gaba.
Shine.
A'a, abin da nake nufi ku yi magana da Haidar, ku tura masa account.
Kai fa ƙoƙarin koran mu kake tun ɗazu. In kai haƙuri za mu tafi salin alin.
Ko dai ko ni in son samu ne Ba san ma transfer nan nake Kar ma a zo a ce ya makale.
Tun da ya shigo dariya yake. Koran me yake?
A'a, ina account number da muka saka na ɗauko amarya. To bari mu sake sakawa a ciki.
Za su samu a ciki.
Saka a ciki.
Bara mu tashi ba yi mun ga Alhaji ba shikenan ba.
Yawa, duba ki gani, duba.
Nawa zan gani kamar 50,000?
A 50,000?
A'a, ya abu da aka mun yi shi cikin sirri kuma zaki bayyana shi.
Zo kawai mu je mu.
Kun ga kar ku da zo mu je ango.
Ba matsala ba ne.
Kaga
Allah ya ba da zaman lafiya.
Ku tashi ku je, shi zai gama da ku.
Allah ya masa albarka, koran mu suke, ku tashi mu tafi.
A 50,000 ɗin?
Eh.
Mu da muke tare.
Fuskar amarya mu mai tsada ne. 50,000 ai tafiyan za ku yi?
Kawai zo mu
Tafiyan za ku yi a 50,000?
Mu je ba Allah Ubangiji ya saka
To ango, Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi. Sai jibi za mu yi waya.
Ango ka sha kanshi.
Sai jibi za mu yi waya.
Ango ka sha kanshi.
Za mu kira ka mun ce ku zo mu.
Ango ka sha kanshi. Kaga ango mijin amarya. Ango ka sha kanshi.
Na gode, Allah ya saka da Na gode, na gode, na gode.
Gida sai an kai mu har gida. Ba za a
Na gode. To ga dai kaza. Wannan kajin duka naki ne. Akwai na Hausa, akwai na Turawa. Wacce kika fi so? Barka da zuwa cikin aminci. Ga kaza, akwai ta Hausa, akwai ta Turawa. Sai wacce kika zaɓa? Ina zuwa. Yanzu yau ranar ki ce. Kusa da ke.
Amarya. Dan Allah ki ci kaza. Ki ci kaza. Daure ki karɓa. Akwai lemu. Wanne za a Dan sai an daure. Amarya ba kya laifi. To. Ba na son cin miya sosai. Wannan.
Directed by the talented new kid on the block, Sheikh Usman. Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya umma mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin mai rumbu da ke dawakin dakata bayan gidan mai skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani mai fata kwana huɗu ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
A1 data, A1 data, A1 data, A1 data, A1 data, A1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. A1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko A1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
A1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Can da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama ba. Har na shigo na zo nan ina ta miki magana, ni ke damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wani data kike amfani?
Ɗazu ne na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot. Tura kuɗin
Mai na kawo mai sauke wandata na gari kamar kamai da kuɗin wandata
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin Pay Data.
To yanzu za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin Pay One Data, za su buɗe miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu. Kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta Pay One Data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke Pay One Data.
Da manhajar mu ta Pay One Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar Pay One Data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
Pay One Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. Pay One Data, ƙarshen aiki.
Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya. Rashin uwa babu lafiya. Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa. Rashin uwa na saka dimuwa. Rashin uwa na yanke nutsuwa. Rashin uwa mai kau da shakuwa. Rashin uwa zafin shi da yawa. Rashin uwa bai misaltuwa. Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya. Rashin uwa babu lafiya. Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa. Rashin uwa na saka dimuwa. Rashin uwa na yanke nutsuwa. Rashin uwa mai kau da shakuwa. Rashin uwa zafin shi da yawa. Rashin uwa bai misaltuwa.